Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafi daga bakin Fauziya Muhammad, marubuciya Ummu Safwan. Sunan littafin 'Yan Lele. Motoci ne sun fi guda 10 a jere, babu abin da kake ji sai kukan sari hu ni ko da son kwaso wa masoyana labari na bisa a baya. Wani babban gate haɗaɗɗe na ga an buɗe, ai kuwa nan motoci suka shiga ciki. Bayan sun yi fakin ne wasu security ne suka zo wurin motar tsakiya suka buɗe ƙofar motar. Wato gida ne na gani na faɗa, tsarin gidan kawai ba a magana, domin kuwa ɓata baki ne. Gida babba gashi haɗaɗɗe. Wacce ta fito daga motar, ai kuwa ina ganinta sai da na ƙame. Wata 'yar budurwa ce fara kyakkyawa, ba ta da jiki kuma ba za ka kira ta da slim girl ba. Ga hancin nan zur kamar fensir, ga bakinta madaidaici, komai nata cif-cif kamar ita ta halicci abinta. Sai wanda ya gani. Anisa kenan, yarinya 'yar albarka, ga kyau, ga ilimi, ga hankali, masha Allah. Jallabiya ce a jikinta sai mayafi jallabiyar da ta yi hijab da shi ya yi mata kyau sosai. Wasu mata ne suka fito suka durƙusa har ƙasa suna mata sannu da zuwa. Anisa ta amsa sannan ta yi musu umarni da su miƙe tsaye. Ba musu suka miƙe. Ai kuwa kafin ta kuma cewa uffam, wasu 'yan mata ne suka fito ɗauke da wasu kwanoni mai kyau ga ɗaukar ido. Flowers ne suka fara zubawa a ƙasa suna waƙoƙi. Anisa ta ce, "Ku dai ba kwa gajiya ne? Duk dawowa na sai kun min irin wannan tarban." Ai sai ji ta yi fus-fus kamar ana fasa balo. Toshe kunnuwanta ta yi bibbiyu, kana ta ce, "Wai meye haka ne? Allah ni ba na son haka. Wai ina su Momi ne?" Da murmushi suka fito ɗauke da kek a hannun Momi ɗin. Murmushi ta yi, ita ma Anisa ta ƙaraso gurin mominta sannan ta rungume ta, sannan ta hure wutar da ke kan kek ɗin, ta kuma sa wuƙa ta yanka ta ba wa mom ɗinta a baki, ita ma ta ci. Mom ɗinta ta miƙa wa wata mata kusa da ita sannan ta rungume Anisa cike da so da ƙauna. A haka suka shiga har cikin falo. Anisa ta ce, "Masu kallo." Ban tsaya na faɗa ba, ban tsaya ta faɗa ba, na tsaya ƙarewa wannan falon kallo domin an narka dukiya. Kai. Ganin dukiyar da ke cikin falon ne ya sa na kasa ƙarasa muku labarin. Domin kuwa hannuna har nauyi ya yi min. Anisa ce ta rusuna har ƙasa ta gaida mominta sannan ta gaida ƙawayen momin. Bayan sun zauna ne Anisa ta kalli mominta ta ce, "Wai mom, don Allah ba za ku daina wannan kashe kuɗaɗen ba? Da wannan kashe kuɗaɗen da kuke yi don tarɓata, wallahi mom da sadaka kuka yi min da ita ya fi min kuma da na fi jin daɗi wallahi. Mom, ba zan gaji da faɗa miki hakan ba. Wai shin momi kin san adadin mutanen da ke cikin damuwa? Adadin mutanen da ke cikin damuwa idan kika ba su wannan kuɗin kek kawai zai fidda su cikin ƙuncin rayuwarsu kuwa?" Mom ta ce, "To ustaziya, ai kya bari ki huta kafin ki fara wa'azin naki da ba kya gajiya da yinsa ko?" Wata mata ce ta kalli Anisa kana ta ce, "Lallai ma Anisa, wallahi in bancin ina gari Her Excellency ta haife ki ko, to wallahi da babu abin da zai hana ni tunanin ko ɗauko ki ta yi a gidan marayu. Yarinya da gatanki amma sam ga naira ga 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 amma sam ba kya damu da cin su ba. Lallai ne kam Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce Allah baya ba wa mai wuƙa nama. Inda ni ce cikin wannan daular da sai na taki uban kowa in ci mutuncin talaka kuma in kwana lafiya. Amma kash, sai gashi a lokacina babana teaching ne, wanda hakan ya sa ni a damuwa, domin kuwa makaranta 'yan gayu kuma 'yan masu kuɗi nake zuwa, har kunyar gidanmu nake yi idan na dawo." Hajiya Fatima ta ce, "Haba Hajiya, dakata ki bar ɓata yawun bakinki, domin in ustaziya ce ba za ta saurari maganarki ba."
Kin ga, da a ce a Najeriya na haife ta, kuma da a ce tiyata aka yi min, to da babu abin da zai hana ni cewa an canza min yarinyata. Anisa kam sai jin su take, domin kuwa idan da sabo ta riga da ta saba da jin irin kalamansu mara daɗin sauraro, sai dai babu yanda ta iya da su tunda iyayenta ne, a kullum addu'a take musu akan Allah ya shirye su. Ni kam mai karatu na ce muku amin. Shin wace ce Anisa? Ku biyo ni domin jin cikakken labarinta. Anisa Abbas Abdullahi shine cikakken sunanta. Ɗiya ce a wurin Alhaji Abbas mutan Niger State, amma a Abuja suke da zama. Alhaji Abbas hamshaƙin mai kuɗi ne wanda sunan shi ya shahara a ƙasashe da dama. Ɗan siyasa ne babba wanda a duk inda aka kira shi sau ɗaya to ba a kuma maimaitawa, domin kuwa sananne ne na ƙarshe. Matar shi Hajiya Fadima ƙwaya ɗaya ce wanda aka fi sanin sunanta da Tima Abbas. Dukkaninsu Gwarawa ne kuma Gwari Shiroro ne. Soyayya ce mai ƙarfi a tsakanin ma'auratan nan biyu, wanda hakan ya sanya su haɗa sunayensu guda ɗaya, Fatima da Abbas, sai suka maida shi Tima Abbas. Babu wanda bai san masoyan nan ba ƙwaya biyu. Lokacin da suke koyarwa a wani makarantar matan aure da ke Shiroro Local Government, abun kamar wasa da har manya suka shigo tsakani. Bayan an ɗaura aurensu ne Allah ya albarkace su da 'ya'ya biyu, Abdulbasi da Anisa. Ana haka sai Alhaji Abbas ya shiga siyasa. Allah ya ba shi sa'a ya cinye zaɓen shi a karo na ɗaya, inda ya fito takarar. Daga nan ne ya kuma fitowa, sai yanzu kuma Allah yake neman kujerar shugaban ƙasa. Dukiya kam ba a magana, domin kuwa ya tara su, abin sai wanda ya gani. Ga boutique nan na gani na faɗa da ya buɗe wa Hajiya Fati. Wannan kenan. Ci gaban labari. Hajiya Fatima ta ce, "Ustaziya, bismillah, zo mu ci abinci sannan ki hau sama ki huta. In ya so daga baya kya yi wa'azin naki da kika saba." Ba musu Hanisa ta miƙe sai kan dining. Wasu 'yan mata ne suka fito da uniform a jikinsu, jikinsu yana rawa suka bubbuɗe kulolin da ke kan dining ɗin suka tambayi Anisa. Anisa ce ta sakarwa Aisha murmushi ta ce, "Haba Aisha, Anisa ce take zaune a kan dining ɗin nan, ba Hajiya ba." Hajiya Fatima ce ta iso da muƙarrabanta. Hajiya Rahama ta kwashe Aisha da wani kyawawan mari wanda ya firgita kowa, kana ta ce, "Don kutumar mu tsararki ne ko kuwa Anisa ɗin tsararki ce da za ki ƙura mata ido har da murmushi? Don ubanki ko murmushin Hanisa ya isa ya ciyar da ke da danginku gabaki ɗaya. Shegiya kawai, ni fa na tsane ki tun ranar da na saka ki a idanuna. Allah kaɗai wa ya sani ko me kika bawa baiwar Allah nan ɗiyar nan tamu da take ji da ke kamar wata classmate ɗinta." Anisa kam ji ta yi babu daɗi, hakan ya sa ta miƙe don ba za ta iya jure ganin rashin mutuncin da Hajiya Rahama ke wa Aisha ba, kawai don sabida don ta tsane ta ba. Sannan ba za ka ce Hajiya Rahama ta san ƙwaƙƙwaran dalilin da ya sa ta tsana Aisha ba. Hajiya Fati ta ce, "Haba Hajja Rahama, me yasa kika yi wa Aisha haka ne? Ko kin san mun fi yarda da Aisha a cikin gidan nan akan sauran 'yan aiki, domin Aisha ta daban ce. Don Allah ki rage tsanar da kike mata. Yanzu ji yanda kika sa Anisa diya ta yi fushi, ta ƙi cin abincin da na hana kowa ya haɗa mata. Ni nai mata da kaina domin in welcoming ɗinta. Gaskiya Hajja Rahama, ban ji daɗin abin da kika yi ba." Hajja Rahama ko a jikinta sai gyaran zama da ta yi don kwasar gara. Hajiya Fatima ta maida kallonta gun Aisha da take ta zubar da hawaye ta ce, "Aisha, yi haƙuri kin ji?" Aisha ta yi murmushi ƙarfin hali kana ta ce, "Ba komai Hajiya," sannan ta juya da nufin barin wurin. Hajja Rahama ta ce, "Ke don uban wa kike so ya zuba min?" Nan da nan Aisha ta juyo Hajiya Fatima ta ce, "Aisha, duba abincin ki kai ma Anisa ɗaki, ki rarrashe ta kuma ki nuna mata komai ya wuce." Aisha ta yi murmushi, nan ta ɗiba abincin, ta ɗauki juice da kofi a tire, ta kama hanyar ɗakin Anisa. Tana isa ta yi sallama, jin muryar Aisha ya sa Anisa ta saki murmushi, kana ta amsa, sannan ta ce, "Shigo abinki, sis." Aisha ta shiga, Anisa na kallonta, suka haɗa ido, sai murmushi ke sakarwa junansu. Aisha ta ja ta ajiye a tire ɗin, sannan ta zauna a kan gadon Hanisa. Hanisa ta ce, "Sis, ki yi haƙuri da Hajiya Rahma domin kuwa." Aisha ta katse ta da cewa, "Ya riga ya wuce, don haka yanzu ki ci abinci." Hanisa ta rungume Aisha na wasu 'yan sakanni, sannan ta sake ta, kana ta ce, "Wallahi Aisha, ina matuƙar jin ki a jikina kamar 'yar uwata ta jini." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Ni ma haka nake jin ki, sis ta kaina." Nan Anisa ta miƙe ta je ta ɗauko cokali, ta ce ma Aisha su ci tare. Ba musu suka fara ci, idan ka gansu gwanin sha'awa. Ko da suka kammala, Hanisa ta hana Aisha fita, ta ce sai dai su yi fira. Ai kuwa haka aka yi, fira suka ta yi har bacci ɓarawo ya kwashe su, ba su suka farka ba sai after 2. Da sauri Aisha ta miƙe ta hau haɗa plate ɗin da suka ci abinci. Anisa ta ce, "Sis, ai kya bari ki yi sallah ko kafin ki fita?" Aisha ta ce, "To shi kenan." Ta shiga bedroom ta ɗauro alwala, ta fito tana jiran Anisa don su yi jam'i. Anisa na fitowa nan suka yi sallah. Bayan sun idar, Aisha ta ce, "Sis, ina baƙin ciki a duk lokacin da kika koma makaranta, kin san me yasa?" To mai sauraro, a nan muka kawo, sai ku jira ni domin ci gaban labarin part 2.